Assalamu alaikum Sahura kashi na 10. Idan ba za ku manta ba, a wancan mun tsaya inda Sahura aka bar ta a makaranta. Kar ku manta, ku mana subscribe sannan ku mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora. Misalin ƙarfe 10 na safe, Tankifa ya kaɗa ƙararrawa alamar lokacin break ya yi. Dukkan ɗalibai sun fito domin yin breakfast da wasanni. Hafsat na fitowa ta fara dube-duben juyowa ko za ta ga Sahura. Ga tsammaninta SS1, JS1 za a kai ta. Don haka an ƙare SS1 ɗin ta nufi. Ta kewaye ajujuwan kaf ba ta ga Sahura ba, sai ta dawo ajin su domin ta ɗauki kayanta. Inda tana zuwa dab da SS1A sai ta hangi Sahura zaune a kan desk tana kwafar rubutu. Kanta ne ya yi wani irin ƙullewa yayin da wani baƙin kishi haɗe da baƙin ciki suka turnuƙo mata zuciya. Idonta ya fara rufewa tuni ta yi gari shiga aji. Kai tsaye ta nufi daidai inda Sahura take zaune. Tsayawa ta yi cak a kanta tana kasa magana. Sahura ce ta yi mata magana da cewa, "Ashe kin san ajin da aka kawo ni?" Murmushi ya ɗan kawai ta yi tare da cewa, "A'a, kawai dai na fito ne na duba ki sai na ganki a nan. Yaya Faruk ne ya ce a saka ki a wannan ajin ko?" Sahura kai kawai ta girgiza mata alamar a'a, ta ci gaba da rubutunta. "To ke ce kika zaɓi wannan ajin?" Hafsat ta sake tambayar ta yayin da Sahura ta ɗan dakata da kwafar rubutun ta ce, "A'a, ba ni bace na zaɓa, principal ɗin ne ya ce a kawo ni nan." Kai Hafsat ta girgiza haɗe da ɗan taɓe baki. Sannan ta ce, "Ai shikenan." Nan ta zauna ta jira 'yar uwar tata har ta gama rubutun. Suka fito tare zuwa wajen inda ake break da kuma wasanni. Hafsat ta haɗa ta da ƙawayenta ta gabatar da Sahura a wajen su. Sun yi farin ciki sosai, sun karɓi Sahura hannu biyu da sakin fuska. Su biyar ne ƙawayen Hafsat har ita kanta, wato Nusaiba ana ce mata Nusi, da Fatima da ita kuma Tima ake kiranta da Surayya. Suri shine nickname ɗin da ake ce mata, sai kuma Hafsat ana ce mata Dija, sai kuma ita Hafsat ana kiranta nickname ɗinta shine Hafsi. Suna ɗinsu Five Star Group. Ana son su sosai a makaranta saboda tsananin tsokanar su da neman rigima. Idan suka so suka sako yarinya a gaba sai ta ji ta tsani makarantar gaba ɗaya. Kwance daga kowacce daga cikinsu ubanta wani ne ya isa magana, shi yasa suke abin da suka ga dama. Idan ka gansu kusan shekarun su ɗaya, kansu ɗaya, yanayin surar jikinsu ɗaya. Marasa ƙiba ne, tsigalallu ne sai tsiwar tsiya. Ba wasu masu ƙiba ba ne sosai wajen karatu, amma abin da zai baka sha'awa dangane da su wannan yaran shine basa kula maza. Hakan ta sa ma duk saurayin da ya kwana ya tashi a makaranta yana shakkar tunkarar kowacce daga cikinsu da maganar soyayya. Hakanan kuma basa aikawa wannan muguwar ɗabi'ar ƙanƙararrun 'yan mata ƙarshe zaman, wato lesbian. Su dai ka bar su da rashin kunya da tsokana, wannan kam halin su ne. Nan suka yi breakfast tare da Sahura ta saki jiki tamkar ta saba da su. Babu wani inda inda ta zama kamar dama can tare suka fara makaranta. Sahura yarinya ce mai marar duhun kai, tana da sakin fuska da saurin sabo. Bambancin su ɗaya da ita tsakaninta da su shine ita dai bata da tsiwa, hayaniya ko kuma rashin kunya, sannan bata da cika shiga sabgar shashanci ba. Misalin ƙarfe 1:30 na rana Tankifa ya kaɗa ƙararrawa ƙarshe wacce ta ba su damar komawa gidajen iyayensu. Sahura da Hafsat tare suka dawo gida, yunwar makaranta ta kawo su. Hafsat da ƙyar take takawa saboda rashin juriyar yunwa. Gare ku masu sauraro, ba abin da mai karatu ke buƙata face comment da like.